Ɗaliban makarantar Mahar Irshadul Umma da ke unguwar Apo Zone E su 38 yayin saukar karatun Alƙur'ani mai girma karo na shida da makarantar ta yi a nan birnin tarayya Abuja kenan. Malam Muhammad Abubakar shine shugaban makarantar, ya fara da godiya ga Allah, sannan ya yabawa abokan aikinsa tare da addu'a Allah ya sakawa kowa da alkhairi.
Wannan nasara ba ta wuce ni kaɗai ba, ba yadda za ta yi a ce ni kaɗai in iya gudanar da wannan abun in ba don mataimaka na, tun daga kan waɗanda suke a members na management na wannan makaranta ba, da kuma sauran malamai waɗanda su ma suka tsaya suka jajirce. Ni kaɗai ba zan iya yin wannan aikin ba, saboda haka nasarar tamu ce gaba ɗaya. Kuma hakika ina ƙara yabawa malamai da dukkan wato mataimaka na akan irin gudumawar da suke bayarwa. Suna ƙoƙari matuƙa, duk wani abu da ya tashi suna tsayawa su iya abin da za su iya. Saboda haka ina miƙa godiya ta a gare su, ina fatan Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Barista Mai Nasara Kogo Umar na daga cikin manyan baƙi masu jawabi, ya yaba wa iyayen akan ƙoƙarin da suka yi na baiwa 'ya'yansu ilimin Alƙur'ani mai girma, inda ya buƙace su da su ci gaba da ƙoƙari, wanda ya ce neman ilimi baya ƙarewa har ƙarshen rayuwa.
Ina amfani da wannan dama in yi kira ga iyaye da kuma su waɗanda aka yaye yau, kar a tsaya a nan. Shi ilimi za a ci gaba da neman shi har sai an koma gobe kiyama, har sai an koma lahira. A ci gaba da neman fannoni daban-daban na ilimi. An nemi ilimi na Alkur'ani, yanzu akwai buƙatar neman fannin neman ilimi na mu'amala, neman ilimi na tauhidi, neman ilimi na abubuwa daban-daban. Ya kamata a zurfafa sosai-sosai, kuma a yi ƙoƙari a yi amfani da ilimin, don muna da wadataccen ilimi da za mu iya cewa Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da duk duniyar Musulunci muke alfahari da ita.
Domin jin irin gwagwarmaya da fafatawar da ɗaliban suka yi wajen neman ilimi tsawon shekaru, na fara da ji daga ɗaliban maza.
Saboda yau da kullum kamar kana zuwa haka ko kana ganin ana takura maka da gida ko malamanka suna takura maka akan karatu, ka ji kamar ana takura maka. Ba takurawa ba ne, su abin da suka hange da iyaye, abin da suka hanga gabanka ba su kai ba za ka hange shi ba sai a bayan ka riga da ka aikata abin da suka saka.
Iyayen wanda ba su kawo yaran su Islamiyya, gaskiya wannan su canza lifestyle ɗin da yake, sai su kawo yaran su Islamiyya don su nemi addini mai kyau.
So alhamdulillah, kuma ina kai saƙonni ga abokaina su ma, na san dole dole ne idan suka girma dole sai sun yi da na sanin barin zuwa Islamiyya, don wasu Islamiyya shine wanda zai saka hanyar ƙwarai.
Su ma ɗalibai mata sun yi bayani tare da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da iyaye da malamansu akan ƙoƙarin da suka yi na ba su ilimi hasken rayuwa.
Kuma muna godiya wa Allah da iyayena da suka bani gudunmawa da nake cikin ɗaya daga cikin 'yan bikin sauka.
To alhamdulillah dai yau na ga saukan mu, ina farin ciki sosai, kuma na gode wa iyayena sosai da suka sa na wannan saukan.
Ina ma mahaifiyata da mahaifina godiya akan ƙarfafa min gwiwa da suka yi akan karatuttuka da kuma jinjina mu akan abubuwan da muka samu daman yi.
Ustaz Jibrin Muhammad Jibril na daga cikin malaman makarantar, ya yi tsokaci akan ƙalubalen da suka fuskanta a matsayinsa na malami, wanda ya ce dole sai an yi haƙuri da ɗalibi da ma iyaye a yayin ba da ilimi kafin a kai ga cimma nasara.
Gaskiya ƙalubale dole ne, saboda abu ne wanda yake buƙatan haƙuri. Haƙurin kuma sometime dole sai kai haƙuri da yaro, wani lokacin ma sai kai haƙuri da iyayen, saboda sai ka kamar wannan koyar da yaro karatun Ƙur'ani kamar wani abu ne mai sauƙi, wanda kuma ba su san da haka ba. Saboda idan kana koyar da yaro, kana amfani ne da kwakwalwarka, kana amfani ne da zuciyarka, kana amfani da ɓangaren jikinka da sauransu.
Ustaz Aliyu B. Aliyu ya shawarci ɗaliban da su ci gaba da jajircewa domin su rabauta daga ilimin da suka samu a nan duniya da lahira.
Shawarar shine abin da aka karanta na Alƙur'ani to kada a bari ya gudu.
Na farko, dole ne su tsaya su jajirce, su tabbatar sun ci gaba da ainihin muraji'a gami da hadda, domin da daman su sun yi nisa a ɓangaren haddan Alkur'ani din. To su tabbatar sun jajirce, sun riƙe wannan tilawar, kuma suna ƙara fahimtar sauran abin da ya ragu na ma'anonin Alkur'ani da kuma aiki da wannan abu din.
Barista Mai Nasara Kogo Umar ya ja hankalin al'umma akan tarbiyya, wadda ya ce babu al'ummar da za ta ci gaba fiye da tarbiyyar mabiyanta, inda ya ce akwai buƙatar gaba ɗaya a tashi tsaye a gina tarbiyya ga yara masu tasowa.
Babu al'ummar da za ta ci gaba sama da tarbiyyar da mabiyanta suke da ita. Akwai buƙata ƙwarai da gaske mu tashi tsaye, mu jajirce, mu neman mu cusa mu zukatan mu tarbiyya daga manya har zuwa ƙanana. Kowa na buƙatar da'a, na buƙatar tarbiyya. Tarbiyya ita ce za ta iya nuna maka iyaka a wajen biyayya ka da kai da mai duka, dangantaka ka da kai da wasu mutane, dangantaka ka da tsirrai da dabbobi da kwari, dangantaka ka da sauran mutane waɗanda ma ba musulmai ba. A nan ne za ka iya sanin haƙoƙi da kuma nauyin da yake a kanka, ka riƙa kare haƙoƙin sauran waɗanda Allah ya halitta.
Hajiya Hauwa'u Abdullahi Idris, mai ɗakin tsohon ministan sufuri, na daga cikin iyaye mata da suka halarci taron. Ta ce nasarar da ɗaliban suka samu abin alfahari ce gare su iyaye da sauran al'ummar musulmi, inda ta ce Allah ya sa ya amfani al'umma gaba ɗaya.
Na nuna farin ciki na, gaskiya ina alfahari da su. Allah ya sa abin da suka yi ya zama zai amfani al'umma baki ɗaya da musulmai baki ɗaya. Gaskiya na yi farin ciki sosai, alhamdulillah.
Malam Muhammad Abubakar ya ja hankalin iyaye akan wasu matsaloli da ƙalubale da suke fuskanta daga gare su, wanda ya buƙace su da su yi mai yiwuwa don bunƙasa ilimin makarantar da ci gaban ɗalibai na gaba.
Kamar yadda ɗin na faɗi ɗazu, matsaloli suna na akwai su, wanda daga ciki babban abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya shine abin da ya shafi wato rashin nuna mahimmancin karatun daga iyaye. Kamar yadda na yi magana cewa wani lokacin za ka ga yaro ya fashin makaranta, iyayen ba su damu ba saboda dalilin da bai kai ba, bai kai a ce yaro ya karatu.
Sauran malaman da suka yi jawabai da nasihohi a taron sun hada da babban limamin masallacin Sheikh Sufyan Abdullahi, sai na'ibinsa Malam Abdullahi Adam da sakataren masallacin Dr. Mansur Jarƙasa da sauransu. Cikin ɗalibai 38 da suka yi saukar akwai matan aure 10, sauran 28 akwai matasa maza 15 da mata 13. Karatun Alƙur'ani mai girma da sauran shirye-shirye da harsunan Hausa da Larabci na daga cikin harkokin saukar ta bana. Manyan baƙi da sauran al'umma daga wasu jihohin Najeriya da ƙwaryar birnin Abuja da kewaye, maza da mata, yara da manya, sun sami halartar saukar. A ƙarshe an raba takardun shaidar halartar saukar, wato certificates, da Alƙur'ani mai girma ga ɗaukacin ɗaliban. Sannan an yi addu'o'in zaman lafiya da ci gaban ƙasa tare da godiya ga jama'a da fatan Allah ya maida kowa gida lafiya. Daga masallacin Apo Zone E Abuja, Yusuf Yakubu Gabasawa, labaran Rahama.